الرحيم. والليل إذا يغشى، والنهار إذا تجلى، وما خلق الذكر والأنثى، إن سعيكم لشتى. فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى. وأما من بخل واستغنى وكذب بالحسنى فسنيسره للعسرى. وما يغني عنه ماله إذا تردى.
إن علينا للهدى.
إن علينا للهدى، وإن لنا للآخرة والأولى. فأنذرتكم نارا تلظى لا يصلاها إلا الأشقى الذي كذب وتولى وسيجنبها الأتقى الذي يؤتي يتزكى. وما لأحد عنده من نعمة تجزى إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى ولسوف يرضى.
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله. Yau Litinin 17 ga Ramadan, hijira ta 1443, daidai da 18 ga watan 4 shekara ta 2022. Muna cikin Suratun Rum, kuma za mu ci gaba daga aya ta 11 insha Allah. Karatunmu na yau yana ɗauke da bayanin muhimmancin zikirin safe da na yamma. Allahu yabda'ul khalqa.
الله يبدأ الخلق ثم يعيده ثم إليه ترجعون.
Allahu yabda'ul khalqa. Allah shi yake faro halitta munfaridan shi kadai. Duk wata halitta da ka gani, Allah shi kadai ya faro halittan, ba tare da ya nemi taimakon wani ba, kuma ba tare da Allah Maɗaukaki ya kwaikwayi wani ba. Shi ya faro halittan, shi ne farko. Saboda haka babu wanda ya taɓa irin wannan halitta kafin shi Allah subhanahu wa ta'ala ya yi nashi halitta.
Thumma yu'iduhu, sannan kuma Allah shi yake maimaita halittan, zai sake wannan halitta. Thumma ilaihi turja'un, sa'an nan gare shi ake mayar da ku. Wa yawma taqumu sa'atu.
ويوم تقوم الساعة يومئذ يبلس المجرمون.
Wa yawma taqumu sa'atu, ranar da sa'a take tsayuwa, yublisul mujrimuna, Allah ya ce masu laifi suna kiɗimewa. Allah ka saba mu ba ne. Wato a ranar tashin kiyama mutanen da suke tashi da laifuka za su tashi yakta'ibuna wa yatanaddamuna, za su yi ta nadama kuma za su yi da na sani, abin da baka tsammani ne ka gan shi. Allah ka saba mu ba ne. Walam yakul lahum min shuraka'ihim.
ولم يكن لهم من شركائهم شفعاء وكانوا بشركائهم كافرين.
Walam yakul lahum min shuraka'ihim shufa'a, abokan tarayyar nasu baya kasancewa su samu wasu wato masu ceto daga gare su. Lam yakul lahum min shuraka'ihim shufa'a, waɗannan ababen tarayya da suka yi ta shirka da su da Allah ba za su samu masu ceto daga cikinsu ba. Wa kanu bi shuraka'ihim kafirin, kuma za su kasance masu kafircewa waɗanda suka yi shirkan da su. Ya tabarra'una minhu. Saboda haka ita lahira rana ce da mutane ke barranta ga abubuwan da suka bauta masu, ma ababen da aka bauta musu suna barranta ga mutane. Wannan ya zo cikin Suratul Baqara. Saboda haka duk wanda ya riƙe wani abin bauta a nan duniya, matuƙar wannan abin bautan ba na gaskiya ba ne, to zai barranta gare shi a ranar tashin kiyama. Shi abin da aka bauta ma ɗin zai kafirce ma wanda ya bauta mishi. Sai ya ce wa yawma taqumu sa'atu yawma izin.
ويوم تقوم الساعة يومئذ يتفرقون.
Wa yawma taqumu sa'atu, kuma ranar da sa'a take tsayuwa, yawma izin ya tafarraquna, ranar mutane suke rarrabuwa. Wannan yana daga siffar kiyama. Kiyama ta bambanta da duniya, saboda haka yasa tsayuwar kiyama abin tsoro ne. Allah ka samu tsira. Yanzu kaga a nan duniya Allah ya ba ma ɗan adam ilimi, ya ba shi damar haɗa kai. Saboda haka za ka ga akwai abin da mutane ke haɗuwa su yi shi, mutum ɗaya ba zai iya yinsa ba, mutum ɗaya ba zai iya yinsa ba, amma idan an haɗu sai a yi shi. Akasari abubuwan da ake ƙerawa a zamaninmu na yau za ka samu haka ne, ba mutum ɗaya ne ya yi shi ba, sai an haɗu sai a yi. Mota ce, jirgin sama ne, jirgin ƙasa ne, haɗuwar kai ke sa a samar da su. Mutum ɗaya ba zai zauna ya yi shi ba. Saboda haka hatta yaƙi, yaƙe-yaƙe da ake, za ka ga haɗuwa ake kafin a yi nasara. To wannan duka siffa ce ta duniya. A ƙiyama, siffar ƙiyama ba haɗin kai. Saboda haka yasa ƙiyama ta bambanta da duniya, sai zama tamfar akasi ne. Yawma izin ya tafarraqun, a ranar ƙiyama mutane rabuwa suke, babu haɗin kai ko kaɗan. Ba kamar duniya ba ne da zan kira ka mu zauna mu tattauna yadda wani abu za mu iya magance shi. A lahira ba zai yi ba, in na ganka ma gudu nake. Saboda haka yasa mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah. Allah ya tsara lahira a wannan yanayi ne liyamiza Allahu al-khabisa min at-tayyib, saboda Allah ya bambanta na ƙwarai da na banza. Yanzu kaga a duniya da na banza da na ƙwarai haɗuwa ake, shi yasa ba a iya gane me ya samar da alkhairi. Amma a lahira Allah ya bambanta na ƙwarai da na banza, don haka haduwar kai ma ba ta yiwuwa. Da a ce haduwan kai zai samu, to daga gida za a fara gani. Amma sai Allah Maɗaukaki ya ce ranar za ka ga uba na gudun ɗa, ɗa na gudun uba, uwa na gudun ɗa, ɗa na gudun uwa, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. So kaga kenan ya nuna rana ce da babu haɗin kai. Allah ka samu tsira a wannan rana. Me ya ce?
فأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فهم في روضة يحبرون.
Amma alladhina amanu wa amilu salihati, waɗanda suka yi imani kuma suka yi ayyuka ingantattu, wato a nan duniya kenan, ka domin a nan duniya ne ake aiki mai kyau. Shine sai Allah ya ce to a lahira fahum fi rawdatin yuhbarun, waɗannan suna cikin dausayi, wato suna farin ciki. Yuhbarun asali da larabci alhabratu shine as-surur. Allah madaukake ya ce fahum fi rawdatin yuhbarun, waɗanda suka yi aikin ƙwarai a duniya, idan an tashi a lahira waɗannan suna shiga wurare masu dausayi, fadamu, za su shiga fadamu na aljanna, yuhbaruna sun ana sanya su suna farin ciki, wato Allah ya sa musu farin ciki a wannan rana. Allah ka sa muna ciki. Wa amma alladhina kafaru.
وأما الذين كفروا وكذبوا بآياتنا ولقاء الآخرة فأولئك في العذاب محضرون.
Wa amma alladhina kafaru, amma waɗanda suka kafurce fa, wa kazzabu bi ayatina, waɗanda suka ƙaryata ayoyinmu, wa liqa'il akhirah, sun ma ƙaryata haɗuwa ta lahira. Akwai kafirin da bai yadda za a tashi ba, bai yadda idan an mutu za a tashi ba. Shine Allah ya ce fa ulaika fil azabin hudarun, waɗannan masu halarta ne cikin azabar Allah a ranar tashin kiyama. Allah ka tsare mu. So duk mutumin da ya ƙaryata lahira, da wanda ya kafurce ma Allah, da wanda ya ƙaryata ayoyin Allah, makomar su azabar Allah ne a ranar tashin kiyama, babu dabara. To sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya kira mu ga abin da zai aminta rayukanmu, ya ce
فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce fa subhanallah.
فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون.
Fa subhanallah, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce fa subhanallah, wato yana nufin sabbihullaha. Idan aka ce fa subhanallah, ana nufin ku dage mazikirin Allah. Daga an yi maganar makomar mutane a ranar tashin kiyama, wasu suna tsira, wasu suna halaka. To sai Allah ya ce mu dage ma zikirin Allah. Kaga yana daga cikin abin da ke sa mutum ya tsira a ranar tashin kiyama. Fa subhanallah ma'anarta sabbihullah, ku ringa tasbihi a waɗannan lokuta, hina tumsuna wa hina tusbihun, a lokacin da yamma ta yi, a lokacin da kuka yi yammaci da kuma lokacin da kuke safiya. Kaga an samu lokuta biyu waɗanda Allah tabaraka ta'ala ya kwaɗaitar da mu mu yawaita tasbihi, mu yawaita zikirin Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan yana daga cikin albarka da kuma falala wanda Allah ya sama ita wannan sura, suratul Rum. Suratul Rum tana daga cikin surori da suke karantar da mu zikirin Allah. Yana daga cikin abubuwa muhimmai wanda wannan sura ta karantar da mu. Allah ya ce mu riƙi tasbihi yamma da safe. To saboda muhimmancinsa sai ya kawo abin da malamai suke kira al'itiraf. Me ya ce a gaba?
وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون.
Wato wannan wata hikima ce, wani ilimi ne na Allah subhanahu ta'ala. Allah ya ce ku ringa tasbihi hina tumsuna wa hina tusbihun, idan kun yi yammaci da kuma lokacin da kuka yi safiya. Kaga za ka ɗauka, ah to tunda Allah ya faɗi wannan ai mun sani muhimmi ne. To sai Allah ya kawo al'itirad. Al'itirad shine za a datso magana saboda a nuna maka muhimmancin abu. Aka datso magana sai Allah ya ce walahul hamdu fis samawati wal ardi. Wannan kalma ta walahul hamdu fis samawati wal ardi i'tiradun ne. Abinda ake nufi da i'tiradin, Allah ya shigo da shi ne a tsakanin magana. Domin asali misali in ka dubi ayoyi biyun zaka ga a haɗe suke. Fa subhanallahi hina tumsuna wa hina tuzhirun wa ashiyan wa hina wa tusbihun wa ashiyan wa hina tuzhirun. A jere maganar take. Domin idan ana faɗin lokuta, ku yi zikirin Allah da yamma, ku yi zikirin Allah da safe, ku yi zikirin Allah ashiyan, ku yi zikirin Allah tuzhiru. Kaga ana ta ƙirga lokuta.
Amma sai Allah ya kawo al-i'tirad, shine sai ya ce walahul hamdu fis samawati wal ardi. Kafin ma ya ƙarasa magana sai ya datse ya kawo wannan. Muhimmancin wannan shine, wato Allah ya ce ku yi tasbihi da safe da yamma. To za ka ɗauka a'a, an ce ku yi tasbihi kamar ku kaɗai ne, sai ce muhimmancin tasbihin nan yana da yawa. Walahul hamdu fis samawati wal ardi. Wannan zikiri da aka ce ku yi, kar ku ɗauka ku kaɗai ne. Ana yi ma Allah zikiri a sararin samaniya, ana ma Allah zikiri a doron ƙasa. Wato sai ya kawo muku wannan don ya ƙarfafa maka muhimmancin zikirin Allah Tabaraka wa ta'ala. Sannan sai ya ƙarasa maganar. Maimakon sai an gama maganar sai a kawo wannan al'itirab. Ka'idar ta shine ana datso ta ne a tsakiyar magana, kuma irinsu suna da yawa a cikin Alƙur'ani. Abinda ake ce ma al'itirab, magana ɗaya ce miƙaƙƙiya, amma maimakon Allah ya barta sai an kai ƙarshe ya saka wata, saboda ya nuna maka muhimmancin abin da yake so ya saka, sai ya datsa tsakiyar magana sai ya saka, sannan ya ƙarasa magana. Wannan balaga ce, ilimi ne wanda Alƙur'ani ya zo mana da shi. Za ka gan shi a wurare daban-daban. Duk inda Allah ya kawo al'itiraf a cikin Alƙur'ani yana nuna wannan gabar tana da muhimmancin gaske. Wannan gaba tana da muhimmanci. Allah yana magana ne akan zikirin Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanallahi hina tumsuna wa hina tuzhiruna wa ashiyan wa hina tuzhirun. Wannan shine yadda tsarin magana take. Amma sai Allah ya kawo al-i'tirad, wa lahul hamdu fis samawati wal ardi, sannan sai ya karasa. Ga duk wanda ke la'akari da Qur'ani zai ga misalan su da yawa. Misali a suratu Ali Imran, Allah ya ba mu labarin mahaifiyar Annabi Isa, ita ce Maryam, a lokacin da mahaifiyarta ta haife ta. A suratu Ali Imran aya ta 36, falamma wada'atha qalat rabbi.
فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها أنثى والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى وإني سميتها مريم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم.
Yanzu in ka dubi wannan aya ta suratu Ali Imran zaka gane akwai al-i'tirad. Da ji zaka gane. Ita mahaifiyar Maryam addu'arta ita ce Allah ya sa ta samu ɗa namiji, za ta yi alwashin wannan yaro zai rayu yana hidimar wato addinin Allah, masallaci. Ana nan to mutum yakan yi sha'awarsa kuma bai san abin da Allah zai bashi ba. To ita mahaifiyar Maryam, falamma wada'atha, tana haihuwar Maryam sai ta gane ba namiji ba ne. Kala sai ta ce, rabbi inni wada'tuha unsa, ya Allah na haifi mace. A nan ka tsallake maganar da ta zo gaban sai ka ci gaba da maganarta. Na haifi mace, walaisa zakaru kal unsa, mace ba kamar namiji ba ne. Kaga duk wannan magana ta ne. Inni wada'tuha unsa walaisa zakar kal unsa. Me yasa aka samu al-i'tirad? Inni wada'tuha unsa, sai Allah ya ce wallahu a'lamu bima wada'at. Kafin a ci gaba da magana sai ya kawo al-i'tirad. Na haifi mace, sai ce Allah ya fi sanin me ta haifa, amma ai ba magana ta ba ne. Wallahu a'lamu bima wada'at ba maganan mahaifiyar Maryam ba ne. Maganar mahaifiyar Maryam, rabbi inni wada'tuha unsa wa laysa dhakaru kal unsa wa inni sammaituha Maryam wa inni u'idhuha bika wa dhurriyyataha min ash-shaytanir rajim. Wannan shine maganar Maryam. Amma da ta ce inni wada'tuha unsa, na haifi mace, sai Allah ya datse ya kawo wata gaba na tauhidi. Kafin ma ta karasa magana sai Allah ya ce wallahu a'lamu bima wada'at, ai Allah ya fi ta sani mai ta haifa. Tana magana da Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala sai ya kawo abin da ake kira al-i'tirad.
Don haka duk sa'ilin da kaga Allah ya kawo al'itirad a cikin Alƙur'ani, to babu shakka ka sani wannan gabar tana da buƙatar musulmi ya yi la'akari da ita. Allah yana cewa ku yi zikirin Allah da safe da yamma, ku yi zikirin Allah da safe, sai ya ce walahul hamdu fis samawati wal ardi. Godiyan nan, zikirin nan ya tabbata ga Allah a sammai da ƙasa. Saboda haka in ma baka yi ba kana cutan kanka ne. Shi Allahn da ya ce kumar zikiri da yamma da safe, da kayi da baka yi ba ana mar. Ana mar a sammai duka, kuma ana mar a doron ƙasa, ba kuma ɗan adam kaɗai ba, duk halittar Allah tana zikirin Allah. To kaga ya mana magana mu yi masa zikiri safe da yamma, sai ya ja hankalinmu da cewar ba mu kaɗai ba ne, akwai waɗanda ke zikirin Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan yana daga cikin muhim abin da ke nuna muhimmancin zikiri a lokuta guda biyu ɗin nan. Saboda kafin Allah ya kawo al'itirad sai da ya fara magana akan fa subhanallahi hina tumsuna wa hina tusbihun. Wannan shine a ka'ida ta farko, lokacin da yamma ta same ka kai zikirin Allah, idan gari ya waye kai zikirin Allah. Wannan sura ta karantar da mu abubuwa guda uku. Abu na farko, muhimmancin zikiri da safe da yamma. Wannan sura, suratul Rum, ta ƙarfafa mana muhimmancin zikirin Allah da safe da kuma zikirin Allah da yamma. Domin waɗannan lokuta guda biyu, malamai suna cewa hum ashraful wada'ifil yawmiyya. Idan kana neman lokutan da suka fi tsada ga musulmi, to su ne waɗannan lokuta. Waɗannan lokuta guda biyu suna da daraja ba kaɗan ba. Saboda haka yasa aka samu falala mai ɗimbin yawa dangane da zikirin Allah subhanahu wa ta'ala a waɗannan lokuta. Wannan shine hikimar da ta sa Allah ya kawo al'itiraf, walahul hamdu fis samawati wal ardi, dan ya nuna maka muhimmancin zikiri a lokuta guda biyu ɗin nan, zikiri da safe da kuma zikiri da yamma. Wato babu malamin da ya yi magana mai kama hankali kamar Ibn al-Qayyim al-Jawziya, Allah ya mishi rahama. Ibn al-Qayyim al-Jawziya malami da Allah ya masa baiwa na wato ilimin gane fa'idoji da suke cikin ayoyin Alkur'ani da hadisan manzon Allah. Mutum ne wanda Allah ya masa fahimta ba na wasa ba, Allah ya mishi rahama. Akwai littafinsa wanda ya rubuta, littafi ne ƙarami kuma ana samunsa a kasuwa, Alwabilu Sayyibu wa Rafi'ul Kalimi Tayyibi. Littafi ne da ya rubuta akan zikirin Allah. In ka dubi shafi na 82, ya ce fa'idojin da suke tare da zikiri a lokuta guda biyu ɗin nan, wanda wannan ita ce hikimar da ta sa Allah ya kawo al'itiraf. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce fa subhanallahi hina tumsuna wa hina tusbihun. Wannan shine abu da Allah ya fara da magana a kansa. Ku yi tasbihi lokacin da kuka samu kanku da yamma, ku yi tasbihi idan gari ya waye. Sai kawo al'itiraf, sannan sai ya ƙarasa magana. Wannan ya nuna cewar zikirin safe da zikirin yamma yana daga cikin mafi darajar ibada ga musulmi a duniya. Wallahi fa'idojin da suke cikin wannan zikirin sun fi ƙarfin a ƙirga su a lokaci guda. Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce sun fi fa'ida guda 90. Idan da za ka dinga ƙirga fa'idar da ke zikirin safe da zikirin yamma, sai ka samu fa'idoji sun kai 90. A wannan littafin ya faɗa, bai ƙirga su gaba ɗaya ba, amma sai ya bayyana mana wasu muhimmai wanda zai sa mu iya gane cewa zikirin Allah abu ne wanda bai kamata musulmi ya yi wasa da shi ba. Ya ce daga ciki, minha annahu ya turudu shaitan. Duk mutumin da ya riƙe zikirin Allah, to da shi da shaitan sun yi bankwana. Da shi da shaitan sun yi bankwana. Ashe kaga kana samun riba ta duniya kafin ma a je na lahira. Wato wani abu da ya kamata mu gane, duk mutumin da aljani ya riƙe shi yake wahalar da shi, to insha Allah in ka duba za ka ga bai mai da hankali da zikirin Allah ba. Duk mutumin da ya riƙe zikirin Allah na safe da na yamma, To ba dai aljani ya iya cutar da shi ba. In kaga ko aljani ya taba shi, to wannan ibtila'i ne na Allah. Akwai jarabawa na imani wanda Allah ke mabayinsa, tunda hatta manzannin Allah sun samu haka. Kamar misali Annabi Ayyub wanda ke cewa, ya Allah, in anni masani shaytanu bi nusbin. Kaga ba abin mamaki ba ne a samu Allah ya jarabce ka da shafar aljani, kuma ko da kana cikin bayin Allah waɗanda sun fi kowa ibada, tunda ya faru da annabawa. Amma dai yana da wahala, yana da wahalan gaske in ba ibtila'i ba ne. Duk mutumin da ya riƙe zikirin safe da zikirin yamma, to insha Allah in dai tarko ne na shedan, Allah zai taimake shi ya tsallaka. To wannan kaga babban fa'ida ce. In ka dubi fatawa al-Usaimin, majmu'u fatawa wa rasaili Ibn al-Usaimin, a mujallar na farko shafi na 287, ya tabbatar da wannan. Idan kana son rabuwa da aljani, idan ma yana tare da kai, kar ka damu da wata ruƙiya mai tsanani. Nemo zikirin Annabi wanda ya inganta yana yi da safe ka ringa yi. Ka nemi zikirin manzon Allah da yake yi da yamma ka riƙa yi. Ka ƙyale komai, kai kallon ikon Allah. Wanda aljanin ya sama zai warke, kuma duk mutumin da ya riƙe Allah zai mar garkuwa. Wannan fa'ida guda ce, kuma malaman sunna sun tabbatar mana. Bare ma in ka dubi hadisan manzon Allah zaka gani abu ne wanda ke a fili. Sannan akwai annahu yudir rahmanu azza wa jalla. Ibn al-Qayyim ya ce idan mutum ya riƙe zikirin safe da na yamma, to zai samu yardan Allah. To ka san ko ba abin da ya fi tsada a duniya kamar ka samu yardan Allah. Me shi yasa kaga Alqur'ani yake karantar da mu yana da wahala mu samu, amma mu bi tafarkin waɗanda sun samu, mu ma sai mu samu namu. Yana da wahala samun yardan Allah, amma idan kana so ka samu, to ka bi tafarkin waɗanda sun samu, su ne sahabban manzon Allah, wallazina taba'uhum bi ihsanin radiyallahu anhum. Idan ka bi wanda Allah ya yarda da shi, kai ma sai ka samu yardan Allah. To yardan Allah idan kana so ka samu direct ba ma wahala, to yi riko da zikirin Allah. Shi yasa Allah ya kawo al-i'tiraf, walahul hamdu fis samawati wal ardi. Duk wanda ke zikirin Allah a sama da ƙasa, me yasa yake zikiri? Saboda fatan ya dace da yardan Allah. Don haka Ibn al-Qayyim Jawziya ya ce hanyar da za ta sa ka samu yardan Allah cikin sauƙi shine ka koma zikirin Allah. Yace sannan yurisuhul muraqaba. Idan kana zikirin Allah yana saka maka abin da ake ce al-muraqaba, shine tajdidul ahadi li rabbih, wato yana sa ka ringa maimaita alkawari ga Allah. Domin idan ka san za ka zauna da safe ka yi zikirin Allah, za ka yi zikirin Allah da yamma, tsakanin safiyan nan da yamma za ka ji kunyar sabon Allah, saboda ka san in ka saba mishi za ka dawo zikirinsa ai. Wannan zikiri yana sa mutum ya zama ya kula, shine almuraqaba. Zikiri yana sa maka almuraqaba, yana sa ka zan mai lura tsakaninka da Allah Tabaraka wa ta'ala, har ma kana iya gane yawan laifinka. Za ka iya gane yawan laifinka saboda akasarin lokaci kana tare da Allah. Ya ce min hal ibana, sannan yana sa mutum ya karkato ya koma ga Allah. Idan mutum fasiki ne ya kasa tuba, ka ce mar wallahi ka yi riko da zikirin safe da yamma. Idan mutum ya riƙe zikirin safe da yamma, an gama. Shine al'inaba. Al'inaba shine yawan komawa ga Allah. Saboda ka ba za ka manta Allah ba, za ka tuna Allah da safe, ka tuna Allah da yamma, gobe ma haka, jibi ma haka, gata anya. Wannan zai yi wuya mutum ya ci gaba da fasikanci saboda al'inaba. Minha, Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce yuwarrisuhu al-qurba minhu. Idan kana son abin da zai kai ka kusa da Allah, to yi riko da zikirin Allah. Duk wanda ya riƙe zikirin Allah, to yana zuwa kusa da Allah Tabaraka wa ta'ala. Yace minha yuftahu lahu baban aziman min abwabil ma'rifa. Idan mutum ya riƙe zikirin Allah da safe da yamma, Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce to a dalilin haka Allah zai buɗe mar wata katuwar ƙofa na sanin Allah. Ba za ka taɓa ganin wannan ƙofar ba, ba za ka santa ba sai kana zikirin Allah.
Idan kana zikirin Allah safe da yamma, Allah sai ya buɗe maka wata ƙofa. Wannan ƙofar sai ta kai ka ka iya sanin Allah sanin da da baka yi ba. Kuma ba wai mu'jiza ce ko karama zaka gani ba, a'a, ilimi ne. Allah ne zai dinga sa ma ilimin fahimtar shi waye. A da yanda ka san shi, sai ya zamanto a yanzu ya fi haka. A kullum Allah yana daɗa ƙara maka ilimi game da zatinsa, saboda ka tsoron Allah sai ya daɗa ƙaruwa gare ka. Wa yurisuhul haibata li rabbihi wa ijlalihi. Saboda ka wannan sai ya kai ga mutum ya samu abin da ake kira alhaiba. Alhaiba shine tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala. Da an kira sunan Allah sai ji tsoronsa, saboda ya san girman. Wanda ya san girman Allah shi yake zikirinsa safe da yamma. Minha yurisuhu zikirullahi ta'ala lahu. Babban abu shine wanda yana daga cikin mafi falala da kuma fa'idar zikirin Allah. Idan kana yi, to ta Allah zai kira waɗanda ke kusa da shi. Kasan akwai halittun Allah da suke kusa da Allah Tabaraka wa ta'ala. Akwai halittu waɗanda sun fi kusa da Allah, su ake kira al-muqarrabun, mafi kusanci ga Allah Tabaraka wa ta'ala. To idan kana yawan zikirin Allah a nan, sai Allah ya kira waɗancan, sai ya ce musu, wane, zai kira sunanka da sunan mahaifinka da unguwar da garin. Allah zai kira ya ce, kun ga wane wanda ke gari kaza, unguwa kaza, yana ƙoƙari. Allah zai kira sai ce mutumin kirki ne. To an gama. Daga ranar da ka samu irin wannan shaida, shaida ta mahaliccin kowa da komi, to wallahi kai kam kayi sa'a. Duniyarka ba ta ɓaci ba dai lahira. Kuma duk mutumin da ya sa ka a gaba ya taɓe, saboda gatarka shine mahaliccin komai. Wannan ya zo cikin Suratul Baqara ai. Allah madaukake ya ce, fadhkuruni azkurkum.
فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون.
Allah ya ce, fadhkuruni, ku ambace ni, azkurkum, ni ma zan ambace ku. To shi kaga abu ya tabbata, in kun ambace ni in ambace ku. Wannan hujja ce da Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya kawo, duk yana cikin littafin sa Al-Wabil Sayyib, wanda ayat tana Suratul Baqara, aya ta 152. Allah madaukake ya ce, washkuru li wala takfurun, ku gode min kar ku kafirce min. Allah ka samu iya zikirinka da godiya gare ka. Al-Imam al-Bukhari ya kawo hadisi yana babu qaulillahi ta'ala wa yuhadhdhirukum Allahu nafsahu. Hakanan al-Imam Muslim shi ma ya kawo hadisi, wannan hadisin yana babul hasi ala zikirillah. Yace babin nan, wannan babi mun shirya shi ne don mu kwadaitar da mutane su yi riko da zikirin Allah. To sai kawo hadisin Abu Huraira. Wannan hadisi na Abu Huraira kusan kowa ya san shi. Idan ka ɗauki wannan hadisi kai tunani, ka auna shi da waccan aya ta Suratul Baqara, to za ka fahimci bayanin Ibn al-Qayyim al-Jawziyya. Wannan hadisi na Abu Huraira hadisi ne al-Qudusi. Yaqulu Allahu azza wa jalla, Allah madaukake ce, ana inda dhanni abdi bi, ni ina yanda bawa na ya zace ni. Saboda ka kai ma Allah kyakkyawan zato. Idan kana ma Allah mummunan zato, to zaka gamu da ukubar Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya ce ina yanda bawa na ya zace ni, ana inda dhanni abdi bi wa ana ma'ahu, kuma ina tare da bawa na hina yadhkuruni, idan har yana ambatona. Idan har kana ambaton sunan Allah, to kana tare da Allah. Sai Allah ya ce, man zakarani fi nafsihi, idan mutum ya ambace ni a cikin ransa. Wannan yake nuna maka cewa zikirin Allah mafi daraja shine zikirin da ka yi shi a cikin ranka da ikhlasi. Wa ya faɗa? Allah da kansa ya faɗa. Man zakarani fi nafsihi zakartuhu fi nafsi. Ka ambaci Allah a cikin ranka. A yanda muke zaune ɗin nan, wani zai tuna a cikin tunani ne sai ya ce astaghfirullah, harshensa ma bai motsa ba, na kusa da shi bai ma sani ba, amma Allah ya sani. Wanda ya tuna Allah nan take ya nemi gafaran Allah, Shine Allah ya ce zakartuhu fi nafsi, ni ma zan ambace shi a cikin zatina. Yanda ka ambaci Allah a cikin ranka, shi kuma Allah sai ambace ka a cikin zatinsa. Sai Allah ya ce wa man zakarani fi mala'in, idan har ka iya ambatona a cikin haɗuwa ta jama'a, zakartuhu fi mala'in khairun minhu, ni ma haka zan kirawo mala'iku, don jama'a ce da sun fi albarka akan mutane da ke doron ƙasa. Zan kira su in ambace ka a gabansu. Saboda haka duk sa'ilin da mutane suka haɗu saboda addinin Allah, yanzu haɗuwar da muka yi a nan addini ne, ba mu haɗu saboda ana raba kuɗi ba, ko dabino ba a ce za a baka ban an gama karatu na, kuma za ka zo yau, gobe ma za ka zo, jibi ma za ka zo. Ba abin da yake kawo ka in ban da neman yardan Allah, sai dan ka san waye Allah. To wannan ita ce mahaɗa ta masoya Allah, ba ita kaɗai ba ce. Duk inda aka samu haɗuwar mutane sai a dubi manufarta. Idan aka samu manufar bayan an haɗu an tashi za a ɗan raba 5,000 5,000, to wannan mahaɗa ce ta sumuni, mahaɗa ce ta kuɗi. Idan aka ce an haɗu ne bayan an tashi za a yi rawa, to kaga wannan mahaɗa ce ta fitsararru. An haɗu ne saboda a ji maganar Allah, to wannan haɗuwar ita ce Allah yake magana a kai. Allah muna roƙonka ka ambace mu a wajen muƙarrabai da suke kusa da kai. Saboda haka halattan majalisi yana da albarka, ko da kana da ilimi, komai iliminka, komi karatunka, idan aka ce ana da taro na addini, idan ba larura ba ce, to kar a yi baka. Domin zuwan kaɗin ba fa'idar ilimi ba ne kawai, akwai fa'idoji da yawa. Daga cikinsu Allah zai ƙirga mutanen da ke gurin, kai ma sai an kira sunanka. To kaga riba ce, in baka je ba baka samu. To a riwayar da ta zo ta Sahihu Muslim ta hadisin Abu Sa'id al-Khudri, wannan farko riwaya ce ta Abu Huraira, muttafaqun alaiha. Sannan akwai riwaya ta Abu Sa'id al-Khudri da kuma Abu Huraira din, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna li ahli dhikrillahi ta'ala arba'an. Duk mutanen da suka haɗu saboda zikirin Allah to suna samun falala guda huɗu, guda huɗu. Idan har addini ne ya haɗa ku, akwai falala guda huɗu, in ji manzon Allah. Falala guda huɗu. Na ɗaya, tanzilu alaihimus sakina. Duk jama'ar da suka haɗu saboda addini, Allah yana saukar da nutsuwa a kansu. Wato wannan magani ne da mutane da yawa ba su gane ba. Idan yaronka ya zamanto ya shashance, ka matsa mara ya ringa zuwa majalisin addini. Allah yana saukar da nutsuwa. Duk yaron da ke gurin, Allah zai sa mai nutsuwa. Kuma duk lalacewar mutum, komai mugun halinsa, idan aka ce yana lizimtar majalisin addini, to insha Allah bai gamawa face Allah ya shirya da shi. Wannan ita ce ma'anar annabi ya ce na farko albarkan zuwa majalisi, nutsuwa tana sauka. Idan aka ce ma nutsuwa ta sauka, ai ita muke nema, nutsuwa muke nema. Abinda sahabbai suka samu kenan suka gama da duniya lafiya. In ka dubi Alkur'ani, Allah ya faɗa mana ya saukar da nutsuwa ga sahabban manzon Allah, ba a wuri guda ba. Idan har an saukar da nutsuwa, sahabbai sun tsira, to muna neman nutsuwa, ina za mu same ta? Sai annabi ya ce kuma akwai wuri, ba sahabbai kawai ba ne. Su sahabbai sai sun tafi yaƙi, sai Allah ya saukar musu da nutsuwa. To mu ba ma yaƙin ba, manzon Allah ya ce in ka halarci mahaɗa ta addini, to insha Allah Allah zai saukar da wannan nutsuwa gare ku. Allah ka samu same ta. Na biyu, tagshahumur rahma. Manzon Allah ya ce rahamar Allah tana mamayarsu. Rahamar Allah tana mamayan duk mutumin da ya tafi mahaɗar addini. Wato Allah yana saukar da wata rahama ta musamman. To idan aka ce an saukar da rahama, kaga kenan ko da ka fusatar da Allah, in ka halarci majalisi, Allah zai saukar da rahama, kana samun gafaran Allah. Wato akwai abin da za ka aikata baka sani ba, wannan abin zai zama bala'i ga rayuwanka a gaba, saboda ka ja ma kanka fushin Allah. Amma idan har kana halartar majalisi, magana ta ƙare.
Sai ka daɗe kana sabon Allah, Allah bai hallaka ka ba, saboda albarkan halartar majalisi. Wannan rahama ta Allah tana sauka. Mun sani kuma rahamar Allah ta rinjaye fushinsa. Saboda haka za ka ga mutum fasiki ne, yana halartar majalisi ya daɗe kuma Allah bai karya shi ba, saboda wannan rahama ta Allah da take sauka. Na uku, manzon Allah ya ce wa tahuffu bihimul mala'ika. Duk inda aka ce maka an haɗu ana zikirin Allah, to mala'iku na zagaye wannan gurin. Yanzu haka mala'iku na nan gurin da izinin Allah. Mala'iku suna nan. Muna roƙon Allah ya sa su ba da shaida ƙwarai a kanmu a kiyama. Wa yadhkuruhumur rabb, sai manzon Allah ya ce to na ƙarshe, na ƙarshe, yadhkuruhumur rabb fi man indahu. Duk inda jama'a suka haɗu akan al'amarin addini, to Allah sai ya ƙirga mutanen da ke gurin, ya yaba musu a wajen halittu mafi kusanci gare shi. Wanda hadisin a ƙarshe manzon Allah yake cewa man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu lahu tariqan ila aljanna bihi tariqan ila aljanna wa majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah yatluna kitaballah wa yatadarasunahu bainahum. Manzon Allah ya ce ba zai taɓa yiwuwa a samu mutane su haɗu a wani ɗaki daga cikin ɗakunan Allah suna bitar littafin Allah, suna karanta littafin Allah, suna bita, suna bita bainahuma tsakaninsu, yanda ka san dai tafsiri da muke gabatarwa. Allah, annabi ya ce illa nazalat alaihimus sakina wa gashiyatuhumur rahma wa haffatuhumul mala'ika wa zakarahumullahu fi man indahu. Kaga abubuwa guda huɗu kenan. Duk sa'ilin da mutane suka haɗu suna mudarasa, yatuluna kitaballah, suna karanta littafin Allah, wa yatadarasunahu bainahum, suna darasinsa a tsakaninsu. Me ake nufi da yatadarasunahu? Asali kalmar addirasa, addirasa shine at-ta'ahhudu, shine addirasa, sa lura shine ake nufi da addirasa. To idan aka ce tadarasa, tafa'ul ne lil musharaka. Idan aka ce tadarasa, ya tadarasunahu bainahum, wato kamar an sa alqur'ani muna ta lura, ni ina lura da ma'anar alqur'ani, kai ma kana lura da shi, shine ma'anar darasi. Saboda ka asalin darasi wato shine sa lura ga wani ilimi. To idan mutane suka haɗu ya zamanto suna bitar littafin Allah, da Hausa shine ake nufi da bita, shine ya tadarasunahu bainahum. To babu shakka waɗannan abubuwa guda huɗu suna tabbata gare su. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya duk shi yake gabatar da wannan bayani game da muhimmancin zikirin Allah Tabaraka wa ta'ala. Shine ya ce hatta zai yana kasancewa ta ƙira'a. Ta yaya yake zama ta ƙira'a? Kamar misali mutane su haɗu a masallaci, wannan yana karanta alƙur'ani, sauran su saurara, suna sauraro kawai. Wannan annabi ya yi shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa sahabi ya karanta alƙur'ani a masallaci, duka aka yi shiru ana sauraron karatun wannan sahabi. Su kaga sunnar Manzon Allah ce, shi ma yana ƙarƙashin mudarasa. A haɗu a masallaci mutum ɗaya ya karanta alƙur'ani, sauran su kasa kunni. Saboda shi alƙur'ani idan har ka iya sanin ma'anarsa da larabci, wato saƙo ne wanda ke isa zuciyar ɗan adam. Duk sa'ilin da aka samu tilawa mai ma'ana, wannan saƙon sai kaga yana ratsa zukata, musamman idan an samu ƙira'a daga mai tsoron Allah. Don haka lokacin da annabi ya ce ma Abdullahi bin Mas'ud, karanta min alƙur'ani, Abdullahi bin Mas'ud ya ɗauko Suratun Nisa'i, yana yi yana yi, can sai manzon Allah ya ce dakata. Sahabbai su kalli fuskar manzon Allah sai suka ga ƙwallaye yana zuba, hawaye yana zuba. Ashe idan karatun alƙur'ani ya samu sautin mai tsoron Allah, to babu shakka karatun yana tasiri ma zuciya. To hatta wannan da mutane za su haɗu, shi ma albarka ce, yana samar da albarka mai yawan gaske. Wannan abin da Allah Tabaraka wa ta'ala yake yi, idan aka ce zakarahumullahu fi man indahu, zikirullahi li abdihi. Idan kana zikirin Allah a doron ƙasa, to Allah yakan ambace ka ga na kusa da shi. Me ambaton nan?
Shi wannan ambato menene shi? Ya zo cikin bayanin Ibn Rajab a littafin Jami'ul Ulumi wal Hikam, yana juz'i na 2, shafi na 305. Zikirullahi li abdihi huwa sana'uhu alaihi fil mala'il a'la. Fadhkuruni azkurkum, ku ambace ni zan ambace ku. Me ambaton da Allah zai maka? Ambaton da Allah zai maka yabo ne, zai yabe ka ga halittu da suke kusa da shi. Wannan yabo ba wai shi kaɗai ba ne, Allah zai yabe ka kuma zai yi alfahari da kai ga waɗanda ke kusa da shi. Waɗanda suke kusa da Allah babu shakka sun fi mu daraja, amma ka dubi hikimar Allah. Idan ka yi wani abin yabo a nan doron ƙasa, sai Allah ya kira waɗannan na kusa da shi, sai ya yabe ka kuma ya ce ina alfahari da wane. Allah zai ce yana alfahari da kai, yana gaya ma waɗannan na kusa da shi. Wannan ba ƙaramar daraja ba ce. Saboda haka in ka dubi Suratul Ahzabi aya ta 43, Allah ya ce huwa allazi yusalli alaikum.
هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور.
Wa kana bil mu'minina
وكان بالمؤمنين رحيما.
Huwa allazi yusalli alaikum wa mala'ikatuhu. Allah shine wanda yake muku salati da shi da mala'iku. Ai an ce Allah yana salati ga manzon Allah, to ba manzon Allah kaɗai ba ne. Nan kuma Allah ya ce huwa allazi yusalli alaikum, Allah yana muku salati da shi da mala'iku suna muku salati. Me wannan salati? Kalmar salati da kalmar ambato duk ma'anarsu guda. Da Allah ya ce fadhkuruni azkurukum, wannan ambaton da Allah yake muku ga na kusa da shi, wato shine salatin da Allah yake muku. Kalmar salati da kalmar yabo ma'anarsu guda ne. Saboda haka Allah yana yabonku ga mala'iku, li yukhrijakum min adh-dhulumati ila nur, su ma mala'iku sukan yabe ku. Wato wannan hali ne na mala'iku, saboda akwai mala'iku a doron ƙasa a nan, akwai mala'iku, saboda haka suna ganin duk abin da muke yi. An san wane mai ƙoƙarin ibada ne, wane baya ƙoƙari. To su ya su mala'ikun sukan tattauna, yanda ka san mutum in ya haɗu da mutum yakan yi hira, mala'iku suna hira game da mu. Wannan Alƙur'ani ya tabbatar mana haka nan hadisin manzon Allah. Mala'iku sukan haɗu ya ce, kaga wancan mutumin da yake unguwan nan, da dai baya ƙoƙari, amma yanzu na ga kwanan nan wallahi da shi ake sallah asuba. Kwanan nan na ga ya dage wajen zikirin Allah, yanzu kaga daga tsayuwar wata zuwa yau ya nemi ya yi istighfari ya kai sau 500, ka yayi ƙoƙari fa. Mala'iku suna tattaunawa, mala'iku suna tattauna al'amarin. Wannan shine abin da Alƙur'ani ya faɗa. Kuma bayan mala'ikun shi kansa Allah yana yi, shi kansa Allah Tabaraka wa ta'ala, shi yasa aka fara da magana a kansa, huwa alladhi yusalli alaikum wa mala'ikatuhu. Allah yana yabonku, mala'iku suna yabonku, har ma mala'iku suna addu'a idan sun ga musulmi zai halaka, sai ta addu'a, Allah, Allah ka taimaki ne. Me yasa haka ke faruwa? Li yukhrijakum min adh-dhulumati ila nur, saboda Allah ya fitar da ku daga dufai zuwa ga haske. Domin duk sa'ilin da Allah ya yaba maka, Allah ya alfahari da kai, kana samun wata albarka na tsira daga tarkon shedan, kana samun damar fita daga duhu zuwa ga haske, saboda yabon Allah albarka ne. Idan Allah ya yabe ka, idan gaba akwai halaka a gabanka, idan Allah ya yabe ka sai a canza wannan halaka, sai Allah ya tsere da kai. Don haka in kana neman dalilin da ya sa Allah yakan yi yabo ga muminai, sai ka karanta wannan aya ta Suratul Ahzabi aya ta 43. Huwa allazi yusalli alaikum wa mala'ikatuhu. Me yasa Allah yake yabonku? Me yasa mala'iku suke yabonku? Li yukhrijakum minaz zulumati ila nur wa kana bil mu'minina rahima. Shi Allah ya kasance mai jin kai ga muminai, saboda haka yake taimakawa muminai kafin mutuwarsu su yi abin da zai sa su samu tsira a ranar tashin kiyama. Hakanan Ibnu Taymiyya a littafin Majmu'u Fatawa mujalla na 17 shafi na 519 ya yi magana kan wannan salati, ya ce inna hadhihi salata sababun li khurujihim min zulumati ila nur.
Salatin da Allah yake mana, salatin da mala'iku suke mana, wato yabo da Allah yake mana da yabo da mala'iku suke yi, shine dalilin da yasa muke tsira har mu iya samun aljanna a ranar tashin kiyama. Wato inda za a barka da aikinka ba za ka iya ba, wallahi ba zai kai ka ba, domin shedan rantsuwa ya yi ma Allah sai ya halaka ɗan adam, kuma ya roƙi Allah wasu matakai na yanda zai iya batar da ɗan adam, Allah ya bashi. Daga cikinsu shi shedan yana ganin ka, kai baka ganin shi. Ya ɗana tarkoki masu yawa wanda kai baka iya ganin su. So wallahi in ban da taimakon Allah, da wuya a samu ɗan adam ɗaya wanda zai tafi gidan aljanna. Saboda haka shine Allah yake taimakon mu da shi da mala'iku. Allah yake taimakon mu, yake yabo, yake alfahari da mu. Waɗannan abubuwa da Allah yake sai suna karya tarkon shaiɗan, sai musulmai na samun tsira daga duhu zuwa ga haske. Shine har za mu iya tafiya gidan aljanna a ranar tashin kiyama. Wannan in ka dubi Alkur'ani zaka ga misalai da yawa, kamar a Suratul Baqara aya ta 256, Allah ya ce Allahu waliyul ladzina amanu.
الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
So kaga banda Suratul Ahzab ma ga wata aya ta Suratul Baqara, ita ma tana nuna maka dalilin da yasa Allah yake yabon mu. Aya ta 256, Allahu waliyul ladzina amanu. Allah shine majibinci, Allah shine mai taimakon muminai. Wato shi yake ta taimakon mu, shi yasa har ake samun masu tafiya aljanna. Wallahi in babu taimakon Allah ba za mu iya ba, saboda shaidan duk inda kake tsammanin za ka tsira ga shaidan, wallahi ya fi ƙarfinka. Shaidan ya samu dama, damar da Allah bai ba mu wata halitta ba irin shi. Damar tana da girma. In ilimi kake ji, shaidan yana gaba da kowa, masani ne. Saboda haka dan kana malami baka tsira daga tarkon shaidan, wannan ba komi ba ne. Idan mulki kake gani, to ai babu wanda ke da mulki irin na shaidan, saboda shi ke sababin halakar dukkan wani azzalumi. Idan kana ganin kana da lafiya ne, to waye fi shaidan wanda shi tun da Allah ya halicce shi zuwa yau kuma babu ranar mutuwa sai ranar tashin kiyama, kaga lafiyarsa ta fi naka. So duk abin da kake ji shaidan ya fi ka. Banda Allah babu mai taimakon mu mu tsira. Shine ya ce Allahu waliyul ladzina amanu. Nan ma sai Allah ya ce yukhrijuhum minaz zulumati ila nuri. Allah ne yake fitar da mu daga dufai zuwa ga haske. In banda Allah ba za mu iya ba. Haka nan a Suratul Hadidi aya ta 9, huwa alladhi yunazzilu ala abdihi ayatin bayyinatin.
هو الذي ينزل على عبده آيات بينات ليخرجكم من الظلمات إلى النور وإن الله بكم لرءوف رحيم.
Huwa alladhi yunazzilu ala abdihi ayatin bayyinatin. Allah shi yake ta saukar da ayoyin Alqur'ani ga bawansa Annabi Muhammad. Saboda haka Allah yana ta saukar da Alqur'ani ga manzon Allah. Ana ta saukar da ayoyi. Me yasa? Li yukhrijakum minaz zulumati ila nur. Wannan wuri ka dubi Alqur'ani, li yukhrijakum minaz zulumati ila nur. Zaka ga tausayin Allah, rahamar Allah, soyayyar Allah ga mabiyan manzon Allah. Wa inna Allah bikum la ra'ufur rahim. Lalle Allah mai tausayi ne gare ku, Allah mai jin kai ne gare ku. Saboda haka Allah yana ta samar da hanyoyi waɗanda za su tseratar da musulmi ya samu tafiya aljanna a cikin sauƙi. Allah ya samu na ciki. Ibn al-Qayyim Jawziya ya ce daga cikin fa'idojin zikiri, yurisu hayatal qalbi, yana sa zuciya ta rayu. Kasan zuciya takan mutu, zuciya takan mace. Allah ka raye zukatanmu.
To babu abin da ke raya zuciya nan take kamar zikirin Allah. Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce annahu yurisu jala al-qalbi min sadihi. Baya ga cewar yana raya zuciya, babu abin da yake polish din zuciya, ya wanke zuciya, ya goge zuciya daga datti, daga tsatsa, sai zikirin Allah. Sannan ya ce minha yahuttul khataya, zikirin Allah yana goge laifuka, baka nemi gafaran Allah ba. Wa yuzhibuha, baka ma nemi gafaran Allah ba, sai kaga Allah ya gafarta maka saboda zikirin Allah. Wannan ya zo a kusan ƙarshen suratu Hudu, aya ta 111, wa aqimis salata tarafayin nahari.
وأقم الصلاة طرفي النهار وزلفا من الليل إن الحسنات يذهبن السيئات ذلك ذكرى للذاكرين.
Wa aqimis salata, Allah ya ce kuma ka tsayi da sallah. Wannan magana ce ga Annabi Muhammad. Ana magana da Annabi Muhammad a nan. Duk sa'ilin da ka ji Allah ya yi magana da Annabi kai tsaye, to maganar babba ce. Ana magana ne akan zikiri, sai aka yi maganan kai tsaye ga Annabi Muhammad don ka gane idan Allah zai kira Annabi akan zikiri, to mufa. Aqimis salata tarafayin nahari wa zulafan min al-layl. Allah ya ce ma Annabi ka riƙa tsaye da sallah sassa biyu na yini, da safe da yamma, wa zulafan min al-layl, da kuma wani wato wasu sa'o'i na dare, magariba da isha'i kenan, da kuma sallar asuba. Innal hasanati yuzhibna sayyi'ati, lallai kyawawan ayyuka suna kawar da munana ba tare da ma ka nemi gafaran Allah ba. Idan kana gabatar da kyawawan zikirin Allah, wannan zikirin sai yana kawar da munana. Ashe zikirin Allah yana samar maka gafaran Allah ba tare da ka nemi gafaran ba. Shine yuzhibna sayyi'ati zalika zikra lizakirin. Shine Allah ya ce wannan tunatarwa ne ga masu tuna Allah, su ne masu zikiri. Wato kamar ana cewa ka dage ma zikirin Allah Tabaraka wa ta'ala. Ibn al-Qayyim ya ce wa minha yuzilu al-hamma wal gamma anil qalbi. Zikirin Allah yana kawar da kunci da bakin ciki. Ka san akwai mutumin da rayuwarsa gaba ɗaya ya rasa me ma zai faranta mishi rai, ya rasa menene zai iya faranta masa rai, kullum a cikin kunci da damuwa da takaici da bakin ciki yake. To wannan musiba ce, kuma yana iya zama cuta, don in yayi tsanani shaidan yana amfani da ita. Saboda haka zaka ga a wasu ƙasashe har ma mutane suna kashe kawunansu saboda tsananin damuwa. Duk tarko ne na shaidan. To da yake tarkon shaidan ne, sai Allah ya sa warakarsa ga zikiri. Idan ka ga kullum kana cikin baƙin ciki, zuciyarka ya zamanto tana ɗaci, ka rasa ma me ya ɓata maka rai. Dan za ka ga mutane da yawa in ka tambaye shi me yasa ranka ya ɓaci, ba zai iya baka amsa ba. Amma fa zai iya faɗa da kowa, ya faɗa da matarsa, da ɗan shi, da abokin shi. Shi in dai ka matso kusa da shi to za a yi faɗa. Shaidan ya riga ya kama zuciyarsa, bai gane ba ne, shaidan ne. Amma idan yana so ya tsira, ya kama zikirin Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi da zaran ya kama zikirin Allah zai ga abin mamaki. Saboda wannan yana daga cikin manyan tarkon shaidan, ya sa ma baƙin ciki a duniya, don baƙin ciki yakan sa ka manta ni'imar Allah. Don haka shaidan yana amfani da wannan a matsayin babban tarko. Idan aka sa ma baƙin ciki, ni kenan wata 2 har yanzu na kasa haɗa 10,000, sai ka fara fushi ma da Allah. Kaga ka manta ni'imar da Allah ya maka, wanda tafi wannan 10,000. Lafiyar da Allah ya baka kadai, yanzu akwai wani yana da kuɗin ba lafiya. Lafiyar kadai kowa ya sani lafiya tafi kuɗi, amma ina, saboda shaidan ya mallaki zuciyarsa, sai ya koma faɗa da Allah Tabaraka wa ta'ala. Mene maka Allah ka hana ni kuɗi? Ta ai ba kai kaɗai Allah ya ƙi bawa ba, mutane da yawa bai ba su ba, kuma dan ya jaraba su. To wannan yana daga cikin tarko na shaidan, Allah ka raba mu da shi. Maganinsa shine zikirin Allah. Annahu yajlibu lil qalbi al faraha. Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce wallahi duk wanda ya riƙe zikirin Allah, to zikirin nan yana sa zuciya ta yi farin ciki.
Sai ka ji kana jin daɗi, ka rasa mai dalili, yardan Allah ne. Sannan yuqawwil qalba wal badana. In kana son ka samu kuzari na ibada, kuzarin ibada, kar ka damu da cewa sai ka sha ƙwaya. Don akwai mutumin da in